Babban dalilin da ke janyo lalacewar abin caji na wayar Android. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. A cikin wannan bayani zan yi bayani ne akan wasu dalilai da ke janyowa mutuwar abin caji na wayar Android. Kamar da yadda kuka sani, wayar Android waya ce da take ta zamani, kuma waya ce da aka iyo ta wanda take da abubuwa na ban mamaki, kasancewar waya ce da ta zo da zamani wanda yanzu kusan kowa yana amfani da Android, domin kuwa wayar ta shiga duniya gabaki ɗaya, ana jin daɗin amfani da ita. Sannan kuma sukan iyo ta da batir mai kyau, haka zalika da kuma caza mai kyau. Sai dai kuma matsalar da ake samu a cikin cazojin, akan iya samun wani lokaci sai ka ga ga dai caza wata da waya ta zo, wata kuma ka siyo ta ta kasuwa mai ƙwari mai kyau, amma sai a samu dandanan lokaci ba za a ɗau lokaci ba sai ga cazan nan ta lalace ko kuma ta daina aiki, ko kuma abin cajin nata, wato kebul ɗin nata. Saboda yawanci cazojin Android za ka ga masu kebul ne, wato irin na USB ɗin nan, sai ka samu kebul ɗin ya lalace. To zan faɗi dalilan da yake janyo irin mutuwar waɗannan, duk da dai da yawa sun riga da sun san irin waɗannan dalilan suna yawan lalata irin wannan. To dalilan su ne, da farko dai yawan amfani da cazar, yawan barinta a jikin wuta kan sa abin cajin ko kuma ita kanta cazar ma ta lalace. Saboda haka idan ka san kana yawan barinta a jiki, wani idan ya sa cajinsa to da ta cika ba zai cire har cazan ba, sai ya bar shi a jikin wuta tana yi kuma bayan kuma babu caji a jiki. To wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ke lalata cazar ma gabaki ɗaya, ba ma abin cajin ba. Sai dalili na biyu shine yin amfani da cazar taka a wasu wayoyin. A wayar Android a gaskiya tana buƙatar cazar ta ita kaɗai kana mata caji, kana caza waya da ita. Kada ka riƙa sharing, wato ka riƙa amfani da ita a wasu wayoyin, musamman ƙaramar waya. Yin hakan kan iya janyo wa wayar Android cazan ta ya lalace. Idan kuma cazan nata ya lalace, duk wacce aka siyo bata kai wa sabuwar nan ba, domin ita ce ainihin 'yar ɗauka, sannan ita ce aka saita komi wanda ya zo daidai da ita wannan wayar kenan. Da haka idan har kana da irin caza na Android, ka daina amfani da ita a wasu ƙananan wayoyin. Idan kana da waya biyu, da ƙarama da kuma babba, to kowacce ka nema mata cazar ta daban. Don yawan cirewa daga babbar ka sa a waccan, to yana yawan lalata caji. Wani lokacin sai ka ga cazar ka kana amfani da ita lafiya ƙalau, lokaci ɗaya sai ka zo ka sa gashi za ta yi cajin, amma kuma cajin ba zai shiga da wuri ba, ko kuma cajin ma ba zai ba kwata-kwata. Sai dalili na gaba shine yin amfani da abin cajin Android wajen sanya shi a kwamfuta a yi turi. Wato ka yi amfani da cazar Android cable ɗin, ka yi amfani da shi ka zo ka sanya shi a kwamfuta a yi turi. Wato a yi turi ya zama USB kenan, USB cable. So wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ko kuma dalilan da ke sanya mutuwar abin caji na wayar Android. Saboda haka idan kana haka sai ka kula. Yana da kyau idan kwamfuta kana amfani da ita wajen ture-ture, to cazar da aka yi caji da ita daban, sannan kuma cazar da za ka yi wannan ture-ture tsakanin waya da kwamfuta shi ma daban. Sai abu na gaba shine tsotson abin cajin. Wasu kan amfani da abin caji suna ɗanɗalowa domin su tsotso, su ɗan tsotso wuta, musamman idan aka ce ya fara samun matsala, ka sa a caji kuma ka sa sai ga bata ɗauka ba. Gashi kuma inda ka sa adapter ko socket ɗin akwai wuta, amma kuma sai ga cazan wutan bai zo ba, kuma cazan ka san ƙalau take. Wasu idan sun ga haka suna sa bakin su ko su harshen su ɗanɗala, wasu kuma su tsotso. To idan ka yi wannan yakan yawan lalata abin cajin Android, wato cazan ta kenan. Baya da haka kuma wannan babbar matsala ce, ba ma iya lalata abin cajin ya tsaya ba, a'a, yana lalata har wajen cajin na Android, wato cajin port ɗin kenan. Can wajen da ake sa na jikin wayar yana lalata. Domin me? Ka sa yawu a baki ka dangwala ko ka tsotsa, kaga dole yawu ya shiga. Sannan wurin ba wuri ne mai faɗi ba wanda zaka hure lokaci kaɗan ya fita, a'a, dole sai ya ɗau lokaci zai bushe. To kai kuma direct ba bushewa sai ka je ka sa a wajen cajin ka. To idan ka sa wannan abin da ka sa, wato yawun nan da ka sa na jikin cajin USB ɗin, cable ɗin kenan, ya shiga jikin na wayar, to a nan zai baka matsala. Shi za ka ga wata ran cazar ka ƙalau take, amma ga cajin ka bayi da wuri, ko kana caji tana ɗaukewa, ko kuma kana gyaggyara kana lallanƙwasa shi. To wannan hanya ce da take lalata abin cajin Android. Saboda haka idan ka san kana ɗanɗala sai ka yi haƙuri ka daina, domin kuwa za ka iya lalata wajen cajin naka ma na wayar taka. Kowace waya ma ba ta so ana mata haka. Idan ka ji ba wuta ba haka za ka yi, sai ka fitar ka sake ko ka huhure wajen sai ka sake gwadawa. Insha Allah wuta za ta zo. Sai abu na gaba wato shine lanƙwasa abin cajin. Wasu sukan iya lanƙwasa abin cajin nasu idan sun sa cajin.
Sai su lanƙwasa shi, wato suna lanƙwasa idan sun sa caji. To lanƙwasa abin caji na wayar Android, wato cable ko USB, kan lalata abin cajin ya daina yi. Kuma shi cable abu ne mai matuƙar amfani kuma yana da muhimmanci a jikin caja. Idan har ba a sami mai kyau ba, to za ka ga baya baka caji da wuri, amma idan yana da kyau za ka ga yana baka caji da wuri. Saboda haka sai a kiyaye. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin ko kuma dalilan da suke janyowa abin caji na wayar Android ya lalace. To ƙarshen wannan bayani kenan, inda mai tambaya sai a je mana comment. Na gode.